Dukkansu 'yan uwa ne, ba mu da wani karahiya gare su. Sai dai abin da ake buƙata, lalle a sake karatu a fahimci musulunci yadda ya kamata. A sake yin karatu har a fahimci musulunci. Musulmi dan uwan musulmi ne. Musulmi bai kamata ya kulla wani abu na ƙiyayya ga ɗan uwansa musulmi. Bayan shekaru nawa yanzu wasu 'yan uwanmu a ƙasashen gabas sai yanzu aka zo aka gane. Kaga da babban zunubi man kayi maulidi a Makka. Amma yanzu gashi ana yi, alhamdulillahi ana yi. Ya faru ko bai faru ba? To ilimin ne ya kawo. In ana karatu ana ƙara ilimi, wayannan ƙungiyoyin da ya ambata duka insha Allah ƙiyayyar za ta fita, kuma a koma a bi Annabi Muhammadu yadda ya faɗa. Yanzu misali sai ka ga mutum da ya faɗa tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa, faɗa ne akan wani abu, zikiri. A annabi ya zo da alƙur'ani, ya zo da to cikin alƙur'ani da yanzu ma muna cikin karatun mun ce in ya tashi sallar da safe, sallar dare ya tashi me yake yi? Yana kabbara 10 ko ba haka? Yawwa, yana gode wa Allah so 10, yana kaza, ko ba haka? Duk zikiri ne. To a shi dan uwanka sufi me yake yi? Ina ce astaghfirullah, la ilaha illallah. To kai wanda kana wa'azi na izala, kai ma kar ka yi zage-zage. Ka ga alƙur'ani nan farko ma babu zage a jiki. Inda aka ce hamazin masha'i, wanda ya faɗi wannan shine ya halicce ka, kuma ya halicce wannan mutum, ya san duk abin da yake ciki. Amma kai duk abin da ka faɗa wa ɗan uwanka ba ka gaskata shi. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka in kana ɗariƙa ne kana kashe, in dai ka zagi wani Allah ba zai kama ka ba, daidai ba ne. In kana izala ne kana zagin mutane ba abin da zai to ba daidai ba ne. Batun shi a abin da yake tsakaninmu da su wani abu ne daban wanda bai kamata in shiga cikin sa nan don bai taso ba. Abin da yake tsakanin su da mutane abu ne wanda ya tashi tun zamanin sahabai, tun zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu da zamanin Sayyidina Abubakar da Umar. Tun lokacin ne aka samu bambanci wajen khilafa. Shi ne ran nan muna karatu wani sahabi ya ce wa Sittina Aisha kar ta sa baki cikin wannan abu. Ta da aka zo aka tambaye shi da zan shiga wurinta, shine Abdullahi ibn yana ce da ina shiga wurinta da na je tare da kai, amma ni ba na shiga wurinta, ga abin da na ga ta ki ta yi. To wannan duka dai bai kamata mu shiga a cikin su ba. Allah dai gafarta ma dukkan musulmi. Allah ya haɗa kansu, ya haɗa zukatansu. Amma idan mun zauna muna wannan gaba da fitina a tsakaninmu, to ka san ko yaushe yaƙi zai ci mu. Maƙiyanmu suna da yawa a duniya waɗanda su ba musulmi ba.